Wannan mutumin da kuke gani ya zo cutar ɗan uwansa, amma da yake Allah ba azzalumin kowa ba ne, ku kalli yadda ya zama. Bari na baku labarin abin da ya faru. Shi kuma wannan mutumin mai suna Malam Sahabi, wanda kowa a garin na kiransa da Sahabi mai rashi, ba wai ana kiransa haka ne ba domin wulaƙanta sa ba, a'a, amma saboda talauci ya zama kamar inuwarsa, yana biye da shi kowace rana, baya rabuwa da shi. Malam Sahabi zai kai kimanin shekara 40 ko da 5 haka, amma alamun tsufa duk ya bayyana a jikinsa, gashinsa ya fara furfura sabida aikin noma da rashi da suka dabaibaye shi tun yana matashi. A rayuwarsa Sahabi bai taɓa aure ba, ba wai baya son auren ba ne, Allah ya sani, yana mafarkin samun matar kirki ya kuma samu yara da zai kira nasa. Amma ta yaya zai yi ya samu matar da za ta so shi a cikin wannan halin da yake? Tambaya mai raɗaɗi wadda ya san ba shi da amsarta. Shi kaɗai yake rayuwa a ƙaramin gidan da iyayensa suka bar masa kafin mutuwarsu. Gida ne mai ɗakuna biyu, ɗaya yana kwanciya a ciki, ɗaya kuma yana amfani da shi don ajiye kayan aiki. Wannan gidan da wata gona da ke can nesa da garin ne gadon da iyayensa suka bar masa. Nisan gonar ne ma ya sa baya zuwa aiki a gurin, sai dai ya je ga aiki a gonakin mutane masu ɗan hannu da shuni don ya samu abin da zai ci. Yana da wani aboki mara tausayi, sunan wannan abokin shi ne Malam Nomau. Malam Nomau na da gida mai kyau daidai gwargwado, gonaki masu yawa, yana da iyali. Shi ba talaka ba ne kamar Sahabi, amma kuma ba mai arziki ba ne sosai sosai. Abin da ya ƙara danƙon zumuncinsu bai fi zuwa da Sahabi yake gonar shi Malam Nomau yana taya shi aiki. Idan ya taya shi aikin, sai dai ya ɗauko abinci daga gidan shi ya ba shi, ba wai ya ɗauki kuɗi ya biya shi ba. Shi dama Malam Sahabi bai damu da kuɗin abokin nashi ba, yana taimaka mishi ne kawai don Allah, don kuma ƙoshi da zai yi. Kuma har Malam Nomau yana kishin ya ga abokin nashi ya je gonar masu hali don ga aiki, sabida a ranar zai samu kuɗi isassu. Shi dai baya fatan ranar da Malam Sahabi zai kai shi, ballantana ma har ya zo ya fi shi. Wata rana Malam Sahabi ya zauna ya yi tunani na dogon lokaci, ya fara tunanin ko ya zo ya je gonarsa ya fara aiki. "Yau zan je gonata," ya ce wa kansa, "duk nisanta gwara na je na san cewa wannan aiki na kaina ne." Ya tsaya ya yi addu'a ya ce, "Bismillahi, ya Allah ka sa wannan rana ta yi albarka, ka ba ni ƙarfi, ka ba ni lafiya," don shi ƙarfin shi shi ne jarin shi. Ya ɗauki kayan aikinsa da ya yi gado a gurin mahaifinsa ya fita gona. Gonar na da nisa daga garin, tafiya ce miƙaƙƙiya. Ya bi hanyar da ya sani tun yana yaro, hanyar da mahaifinsa ke bi da shi. Da ya isa gona ya tsaya ya dubi ciyayi da suka mamaye duk faɗin gonarsa. Itatuwa ƙanana sun taso a tsakiya, ƙasar ta yi tauri tsawon shekarun da ba a noma ta ba. Malam Sahabi ya yi numfashi mai zurfi, sa'annan ya fara aiki. Ya fara yanke ciyayi, ya tono duwatsu da fartanyarsa. Ya yi aiki cikin natsuwa, ba gaggawa ba kasala. Gumi na ta zuba a jikinsa amma bai daina ba. Rana ta yi zafi sosai kamar wuta. Malam Sahabi ya ɗan zauna a inuwar wani ƙaton iccen kalgo da ke cikin gonar. Ya sha ruwa da ya kawo a wata ‘yar gora, sai ya ci gaba da aikinsa. Malam Sahabi ya fara samar da gona a hankali a hankali. Yana cikin aikinsa sai fartanyarsa ta sari wani abu mai kamar dutse. Malam Sahabi ya tsaya ya dubi ƙasa amma bai ga komai ba. Ya ci gaba da sarar ƙasar, sai ya ji wurin da ɗan bambanci da sauran guraren. Ya ja ƙasa a gefe ɗaya, ya sake tonawa a hankali a hankali da hannayensa. Ƙasa mai laushi ta fara bayyana. Sa'annan bakin wani abu mai ƙarfi ya bayyana. Bayan mintuna kaɗan na yin haka, ya janyo abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Tukunya mai kama da tulu ya gani. Tukunya ce irin ta gadin-gadin mai ƙarfi sosai. A jikinta akwai wani zane-zane na rubutun da-da.
Ya yi mamaki ya ce, "Subhanallah, tun wane lokaci aka binne wannan tukunya a cikin gonar nan? Waye ya binne ta? Me yasa?" Tambayoyi da dama sun biyo cikin zuciyarsa, kuma babu amsa. Ya duba cikinta amma babu komai. Ya kife tukunyar don yashi da ke cikinta ya fita. Sai ya ajiye ta a gefe ɗaya, ya je ya ci abincinsa da ya kawo, gurasa biyu da ‘yar miyar daddawa a cikin ƙaramin kwano. Ya ci ya sha ruwa, ya jefa ɗan kwanon cikin tukunyar, ya tashi ya ci gaba da aikinsa. Da rana ta faɗi, Sahabi ya yi shirin zuwa gida. Ya tattara kayan shi, sai ya zo ɗaukar tukunyar nan, amma abin da ya tarar ne zai ba ku mamaki. Ganin ya yi tukunyar ta cika da kwanoni irin wanda ya jefa a cikin tukunyar. Malam Sahabi ya murza idanunsa alamun bai gane ba. Wannan sihiri ne ko kuma mene ne? Zuciyarsa ta fara raya masa abubuwa da dama. Sai ya kwashe kwanonin, ya ɗauki dutse ɗaya ya jefa a cikin wannan tukunyar. Zuwa ‘yan daƙiƙu sai ga tukunyar ta cika da duwatsu irin wanda ya saka a cikinta. "Allah mai girma," Malam Sahabi ya faɗa cikin mamaki. Ya tuna labarin da ubansa ya taɓa bashi na wata tukunya da ke ninninka abin da aka saka mata. Ita dai tukunyar ta kakan kakan mahaifin Malam Sahabi ce. Shi ma uban Malam Sahabi ya tarar da labarin ne, kuma ya ji cewa shi kakan kakan mahaifin nasa shahararren mai arziki ne a zamaninsa. To dalilin da suke cikin talaucin har kawowar shi yanzu, shi ne bai gane ba. Malam Sahabi ya nannaɗe wannan tukunyar da ganye, ya ɗauka ya nufi hanyar gida cikin zumuɗin abin da yake shirin aikatawa. Yana isa gida, Malam Sahabi ya rufe ƙofar gidansa da kyau, ya fiddo tukunyar daga cikin ganye. Ya ajiye tsakar ɗakin, ya tasa ta gaba yana kallon tukunyar. Sai ya lalubo ₦50 da ta rage masa gaba da baya, wadda ya tanade ta ne don shan koko ga safiyar gobe kafin ya je neman ga aiki. Ya ɗauko nairan nan 50, ya yi bismillah, ya jefa cikin tukunya, yana faɗin, "Bari na gwada wannan." Cikin lokaci kaɗan sai ga tukunyar ta cika da kuɗi 'yan ₦50-50. Malam Sahabi ya kiɗime saboda bai taɓa riƙe irin waɗannan kuɗaɗen ba. Daɗi ya lulluɓe zuciyarsa, ya ji kamar ya saka ihu, amma dai ya toshe bakinsa da kansa. Ya ce, "Ya Allah, kai ke ba da albarka ga duk wanda ka so." Malam Sahabi ya yi wannan gwajin har sau uku, kuɗin na ta ninkawa, shi dai ba abin da zai yi sai hamdala. A daren ranar, Malam Sahabi ya kasa barci don farin ciki. Haka rayuwa ta kasance mashi cikin jin daɗi. Lokaci kaɗan kuwa kowa ya gano cewa Malam Sahabi ya samu canji a lamuransa, sabida ba shi da rowa ko kaɗan, yana kyautata wa mutane daidai gwargwado, yakan taimaka wa marayu da sauransu. Abokinsa Malam Nomau ya rasa gane ta inda Malam Sahabi ya samu kuɗi. Ya yi bugun cikinsa har ya gaji, amma Sahabi ya kasa faɗa masa, sabida bai san abin da zai biyo baya ba. A lokacin, Malam Nomau ya fara zuwa gidan Malam Sahabi akai-akai, yana masa kyaututtuka daban-daban. Yau ya kawo gyaɗa, gobe zuma, jibi kankana, a kullum dai sai ya samu abin da ya kawo wa Malam Sahabi, abin da ba ɗabi'arsa ba. Yana hakan ne da wata manufa ta daban na leƙen sirrin abokin nashi. ‘Yan matan garin su kuma suka ce, da wa Allah ya haɗa su in ba Malam Sahabi ba? Kun san an ce tsoho da kuɗi yaro ne, ballantana shi Malam Sahabi ba ma wani tsufa ba ne ya yi, kawai dai wahala ce, amma yanzu da kuɗi suka bayyana komi ya dawo daidai. Shi kuma ya ga ai da ya auri 'yar garin gwara ya je can wani gari inda ba a san shi ba ya nemi aure, tunda lokacin da yake abin tausayi babu wadda ta taɓa kula shi. A cikin wata 3 kacal, Malam Sahabi ya zama attajiri a cikin ƙauyensu, ga ruwan kuɗi da yake wa mutane masu buƙatar taimako. Wannan halin yake ƙara ba Malam Nomau haushi kamar ya shaƙe abokin nasa. Ya zauna yana tunanin, wai yau Malam Sahabi ne ake kira da mai ruwan kuɗi? Yau shi ne jama'a suke darajantawa fiye da ni? Yau shi ne ke da gidan da ya fi nawa? A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Wata rana Malam Nomau Ya zo gidan ba ko sallama, ya yi sanda-sanda ya shiga cikin gidan, ya haye saman gidan Malam Sahabi, ya kwanta a nan yana leƙen duk wani motsi da Malam Sahabi yake. Ya ce yau ko fita zai yi sai na bi shi duk inda zai je, sai na gano aikin da yake yi yake samun waɗannan kuɗaɗen. Haka ko ya kwanta kan kwanon gidan, ya yi ta jira har dare bai ga komai ba. Kwana 3 ya yi yana zuwa yana masa laɓe. Kafin ran na ukun da har ma ya fara fidda rai, sai ganin ya yi Malam Sahabi ya kinkimo wata irin tukunya da shi dai bai taɓa ganin ta yadda yake zuwa gidan akai-akai ba. Wannan ne ya sa dalilin da zuciyarsa ta ba shi ko akwai abin da abokinsa yake ɓoyo cikin wannan tukunyar. Sai gani ya yi Malam Sahabi ya fiddo ₦1,000 ya saka a cikin wannan tukunyar. Malam Nomau ya ja tsaki ya ce, ashe ma babu komai a cikin tukunyar, har yana shirin sauka ya tafiyarsa. Kwatsam kamar an ce ƙara duba gurin Malam Sahabi, sai kawai ya ga tukunyar ta cika fal da 'yan dubu-dubu. Ya murza idanunsa don tabbatar da abin da idonsa ya gane mashi. Tabbas haka ne, kuɗi ne, ya faɗa yana gyaɗa kai. Ai daman na san waɗannan kuɗin lokaci ɗaya haka sai dai sihiri ba wani abin ba. Malam Nomau ya sha alwashin ɗauke wannan tukunyar don shi ma ya samu kuɗi. An yi kwana 2 kenan Malam Nomau yana ziyarar abokinsa. A wata ziyarar ne Malam Sahabi yake sanar da abokin nasa cewa zai je wani ƙauye gurin matar da ya samu don su tsaida magana. Ya nemi abokin ya raka shi, amma sam Malam Nomau ya ce shi kam akwai aikin da yake da a lokacin, don haka ya tafi shi kaɗai, zai raka shi wani lokacin. Washegari Malam Sahabi ya shirya ya yi tafiyarsa. Abin da Malam Nomau yake nema ya samu, sai da ya bari dare ya yi ya zo gidan Malam Sahabi, tun da ya riga ya san ta yadda Malam Sahabi yake kulle ƙofarsa, don haka bai ko sha wahala gurin buɗe ƙofar gidan ba. Malam Nomau ya shiga cikin ɗakin yana neman wannan tukunyar a cikin duhu, lungu-lungu, saƙo-saƙo. Ya shiga cikin wannan ɗaki wanda Malam Sahabi yake ajiyar kayansa a ciki, sai ga shi a inda tukunyar take. Ya ɗauki tukunya ya yi murmushin ƙeta ya ce,
Yanzu sanadin dukiyar Sahabi ya zama nawa.
Ya ce wa kansa.
Wannan tukunyar na ga tana cika da kuɗi idan aka sa kuɗi, to ni da yawa zan saka don na samu da yawa. Zan yi arziki fiye da Malam Sahabi. To, amma akwai abin da ke cikin wannan tukunyar ne? Bari na duba na gani.
Ya yi dariya.
Ha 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 ha.
Kasancewar ɗakin akwai duhu, sai ya miƙa hannayensa cikin tukunyar don ya laluba ya ji ko da akwai wani abu a ciki. Rashin sani wanda ya fi dare duhu. Ai a nan ne duniyar Malam Nomau ta juya. Da hannayensa suka shiga cikin tukunyar, wani irin zafi mai ban tsoro ya ji wanda ba zai iya fassara yanayinsa ba. Hannayen suka masa nauyi kamar ba nashi ba. Malam Nomau ya yi ƙoƙarin janye hannayen, amma hannuwa suka maƙale. Ya yi ya yi ya ja da ƙarfi, hannu ba su fito ba. Shi dai sai ji yake yi hannayensa na ta ƙara nauyi. Sai da ya janyo da ƙarfin gaske sai hannayen suka fito. Malam Nomau na ganin yadda hannayensa suka koma, ya saka ihu, hannayensa sun ƙaƙƙaru, ɗaya ya zama biyu, biyu sun zama huɗu, hannayen sun ninninka. Ƙarar kukansa ne ya tada maƙwabta suka fito da gudu. Da maƙwabtan suka zo suka buɗe ƙofar suka ga mutum da hannaye masu yawa a jikinsa kamar rassan bishiya. Suka ji tsoro suka dinga gudu suna kiran waɗansu. Duk wanda ke nan ya san Malam Nomau a matsayin abokin Malam Sahabi, amma abin da ya kawo shi cikin gidan da abin da ya faru shi ne ba su sani ba tukun. Wani ya gudu ya kai labari gurin sarki. Sarkin garin mai suna Sarki Ɗalha ya sa muƙarrabansa suka je suka taho da Malam Nomau. Sarki Ɗalha cikin mamaki ya ce, Malam Nomau, a ina ka yo gamo haka? Cikin muryar kuka Nomau ya amsa da,
Ya sarki, na aikata laifi babba, na je yi wa abokina sata ne na zama haka. Don Allah a taimake ni a nema min gafarar Malam Sahabi. Na cuce shi da yawa, na zama mai hassada a kan samun shi.
Duk da yana mini ƙoƙari, amma ba na gani. Na yi nadama.
Sarki da ya ji cewa sata ya je yi, ran shi ya ɓace, ya ce an kore shi daga cikin garin, sabida zai dinga firgita yara a cikin garin, don haka ya je can can cikin daji, ba a buƙatar irin shi a cikin garin. Mutane suka raka shi da kora daga cikin ƙauyen. Washegari Malam Sahabi ya dawo, aka ba shi labarin abin da ya samu abokinsa da kuma yadda abokin ya zo yi masa sata da irin halin da ya shiga. Malam Sahabi ya gama jin labarin duk abin da ya faru. Bai ji daɗin sanadiyyar shi abokinsa ya samu matsala, amma ya yi mamakin halin abokin nasa. Ya yi tunanin to ta yaya aka yi ya san da wannan tukunyar. Daga nan Malam Sahabi ya je gida, ya zauna ya soma tunani. Gaskiya wannan tukunya alheri ce kuma ba alheri ba ce. Don haka ya fara shawarar yadda zai rabu da wannan tukunyar. Sai Malam Sahabi ya zauna ya dinga ninninka kuɗi, ya yi ta saka kuɗi a cikin tukunyar yana ninninkawa yana ninninkawa, sai da ya tara kuɗi masu yawan gaske. Kimanin waɗanda ya san cewa duk kasuwancin da yake son ya yi za su ishe shi sosai. A haka Malam Sahabi ya fara kasuwanci. Cikin lokaci ƙanƙani ko Allah ya taimake shi, kasuwanci ya haɓaka. Ya koma can cikin gonarsa, ya gina rami mai zurfin gaske, ya binne wannan tukunya a ciki. A nan ne ya yi tunanin wataƙila saboda irin wannan hatsarin ne aka binne wannan tukunyar. Don gaskiya wannan tukunya alheri ce kuma hatsari ce. Tambaya ta ga masoya, da kai ne ko ke ce, za ku iya mayar da wannan tukunyar? Ina son na ji amsoshinku a cikin comment. Da Allah kar da ku manta ku yi min subscribing, ku yi min liking. Na gode.